Ga rayuwar ɗan adam shine taken wannan lakca ta yau. Na ga mutane daga gaban masallaci har bayan masallaci, masallaci ya cika, wato kowa ya kasa kunne zai shaurari abin da malam zai ce. To na so in Allah Ubangiji ya yarda, duk wanda ya kawo kunnensa kuma sannan ya halarto da zuciyarsa, zai samu abin da zai amfanar da shi a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira in Allah Ubangiji ya yarda. Ko zai samu guzuri zai koma gida, sannan ya karantar da iyalansa, kuma sannan ya karantar da iyalansa gabaki ɗaya. Muna fatan malam, Allah Ubangiji ya ba ku ikon faɗan abin da zai dace da sunna da Alƙur'ani, hadisi da Alƙur'ani da Alƙur'ani. Kuma Allah Ubangiji ya samu amfana da abin da za mu daga gare ku. Malam, tafaddal mashkura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina da kirari mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na Jami'ur Rahama. Allah ya mana rahama. A wannan rana ta yammacin Lahadi, 4 ga watan Zilƙa'adati ko Zilƙi'idati ko Zilƙa'adati diyayi, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo 12 ga watan 5 2024. Mun haɗa wannan masallaci da Dr. Muhammad Nazif Inuwa domin mu tattauna akan mahimmancin ilimi a rayuwar ɗan adam. Muna roƙon Allah ya saka ma Alhaji Adamu mai kifi da ya gina wannan katafariyar santa. Allah albarkaci dukiyarsa ya kuma dawwamar da wannan alkhairi har zuwa ranar alkiyama. Wanda suke kula da wannan masallaci tun daga limamai da shugabannin idara na gudanarwa da ladanai da 'yan agaji da masu kula da ɓangaren siyana na gyaran fitilu da wanke masallaci da share shi da kula da shi da sa masa turare, duka muna fata Allah ya saka wa kowa da ninkin ba ninkin na alkhairi. Allah kuma ya sa wannan alheri ya dawwama har zuwa ranar alkiyama. A wannan littafi da kuke gani a hannuna, wasu shawarwari ne wasu manyan malamai na duniya suka haɗu suka bayar, wanda aka kira shi Madariju Talab, Khitta Ilmiya Mu'assala Litakawin Ulama, wato matakai-matakai na karatu da kuma wani tsari na ilimi mai tushe domin a samar da malami. Wannan tsari shekara 10 ake so ka yi kana yinsa. Idan ka bi wannan ƙa'ida, waɗannan matakai, shekara 10, to ana sa ran insha Allahu ka zama ɗan ƙaramin malami. Don zama babban fa sai an shirya, amma ɗan ƙaramin dai, irin ɗan ustazan nan dai, insha Allahu za ka iya faɗowa a nan.
A wannan tsari an zaɓi littattafai guda 85. Waɗannan littattafai guda 85 an kasa su zuwa majmu'a guda uku, kuma adadin shafukan 81,945 shafukan littafin. Kullum ana so ka karanta shafi 30. To shine a shekara 10 za ka zama ɗan ƙaramin ustaz. Daga nan kuma sai a ɗora a yi ta yi wa ƙurrabi zidini ilma. Wanda ya ce ya ɗalibal ilmi la tabghi bihi badala faqad zafirta wa rabbil lawhi wal qalami. Al ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Yace ya kai mai sha'awar neman ilimi, kada ka musanya hanyar neman ilimi ɗin nan, domin ka riga ka rabauta in dai haka kama hanyar neman ilimi. Yace na rantse da Allah mai allahu da alƙalam. Yace ilimi shine mafi ɗaukakar abin da mutum zai nema, kuma ya ce mai neman ilimi shine yafi kowa daraja da ke yawo da ƙafa a faɗin duniya. Saboda haka a cikin wannan littafi an ba da tsare-tsare guda 10. Tsari na farko shine bayani akan shi kansa falalar ilimin, domin da abin da ake son ka yi shi ya gamata a gaya maka falalar da ta sa ake so ka yi shi. To a cikin falalar an faɗi falala guda 30 da za ta ziga ka ka nemi ilimi. Sannan na biyu an faɗi wasiyoyi guda 20 da za su taimaka maka in a matsayinka na mai neman ilimi. Sannan an faɗi wasu abubuwa guda 10 da kana tsakar karatu sai ka daina, ko ka sare, ko ka gaza, ko ka daina, ko ka slow, ko ka tsaya. To abubuwan da ke jawo haka guda 10 ne, ana kiransu al'awa'iq wal ashara an talabul ilm, wato wasu gaɓoɓi waɗanda suke tare ɗalibi su hana shi kaiwa ga neman ilimi. Sai alwasaya al-ishirun li ɗalibul ilm, wasu wasiyoyi guda 20 da ake ma duk wanda yake son ya nemi ilimi. Sannan sai alfada'ilu thalathuna fi ɗalibul ilm, wasu wasiyoyi guda 30 da ake ba wa mutum shawara in yana son ya zama ya bi hanyar ilimi. Sai kuma alkhidda al'ilmiya al-mu'assala, wannan tsari da mutum zai bi domin kaiwa ga ilimi. To za mu kasa abin a na farko bayani akan shi kansa wato falala ilimin, domin an ce abu yana da falala. In fa muna magana kan ilimi muna nufin ilimin Alƙur'ani da sunna, da abin da ke taimaka a fahimci Ƙur'ani da sunna shine ilimin. Sauran ilimin muka waɗannan, kamar yadda Sheikh Usaimin ya faɗa a cikin littafin Kitabul Ilm, ya ce duk wani ilimi, duk wani ilimi a duniya in kai shi da kyakkyawan niyya zai taimake ka. Amma ilimin da ake so, duk wata falala da za a faɗa a musulunci, ana nufin ilimin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da abin da zai taimaka maka ka gane Ƙur'ani, ka gane sunna, su nahawu, su balaga, su adab, su usulul fiqh, su mustalahul hadisi, duk waɗannan sunan su kayan aiki. Su ba su ne ilimin ba, amma su suke taimakawa a gane ilimin. Su ana kiransu ilmul ala. Amma Ƙur'ani, Allah ya ce, Annabi ya ce, shine ilimi. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, laysa bitamwihi, laysa khulfun fihi. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha, wal ijma'u fajhad fihi. Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun yi ijma'i, to a nan karatu ya ƙare. Duk ragowan ƙarin bayani ne da ƙarin haske da kuma taimakawa a fahimci waɗannan abubuwan na farko. Da aka falala farko Da take zaburar da kai ka nemi ilimi a matsayinka na musulmi shine da Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Malamai suka ce wannan aya Allah ya ba da shaida akan tauhidi, sai ya karɓi shaida guda uku kawai: shaidar Allah, shaidar mala'iku, da shaidar masu ilimi. Duk wanda ya ba da shaida akan Allah ba Allah ba, wanda ya ba da shaida akan Allah ba mala'iku ba, wanda duk ya ba da shaida akan Allah ba masu ilimi daga annabawa zuwa magadansu malamai ba, to ya shiga ya yi kuskure. Da haka ba za a karɓi shaidar ka a musulunci ba, baka isa kai magana a musulunci ba in ba ca za ka yi Allah ya ce ba. To da haka wannan aya ta toshe duk wanda baya da ilimi kai ya buɗe bakinsa ya magana wajen ba da shaida akan tauhidi ko akan Allah ko akan shari'ar Allah ko akan addinin Allah. Wannan ita ce aya ta 18 cikin suratu Ali Imran. Sai aya ta 11 cikin suratul Mujadala ko Mujadila ko Mujadala, ko duk kuna cewa shi ko Mujadila ismu fa'il ne na ita matar, Mujadala kuma masdar din ne. Saboda haka a cikin wannan aya ta 11 Allah ta'ala ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat darajat. Idan kuka bi waɗannan dokoki da suka gabata, to jawabin shart ɗin ko jawabin abin ɗin shine Allah zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da ma'abota ilimi zuwa ga darajoji. Ba faɗi iyakar darajar da Allah zai kai ka ba idan ka kama hanyar neman ilimi. Sana abu na uku, Allah ta'ala ya wasafa malaman da suka san shari'a da cewa su ne masu tsoronsa kawai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Kadai kurum kawai, inna ma adatu hasrin wa qasrin, kadai waɗanda suke jin tsoron Allah su ne masu ilimi. Don kai ilimi baka tsoron Allah baya da amfani. Shi yasa malamin da ya karatu baya aiki da shi, zazzage ilimin zai a jefa shi a wuta. Shi ilimi, daga cikin ilimi shine kai aiki da ilimi. In kai ilimi baka aiki da shi, to baka amfana da shi ba. Domin neman ilimi shigarwa ne, aiki kuma fitarwa ne. Wannan input ne, wannan output. In kana karatu shigarwa kake, in kana aiki kuma fitarwa kake. To kayi ta tarawa sai ka yi bindiga. Dole ka dinga fitarwa ta hanyar aiki. Sannan abu na huɗu, Allah ta'ala ya gabatar da masu ilimi inda yake cewa qala allazina utul ilma wal imana. Aka ce nan Allah, can sai Allah ya gabatar da masu imani akan masu ilimi, nan kuma sai Allah ya gabatar da masu ilimi akan imani, saboda magana ce ta ilimi. Wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'si fa hadha yawmul ba'thi walakinnakum kuntum la ta'lamun. Suka ce a nan ma Allah ya nuna darajar ilimi da ya gabatar da masu shi akan waɗancan. Sannan abu na biyar, Allah ta'ala bai umarci manzon Allah alaihi salatu wassalam ya nemi ƙarin wani abu ba, sai ce ya nemi ƙarin ilimi. A cikin wato suratul Rum ko aya ta suratul Daha aya ta 114 ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Ashe duk irin iliminka hakka mutu akwai wanda ba za ka sani ba. Wa fawqa kulli zi ilmin alim wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Duk karatunka sai kayi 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 kayi, sai kuma kaga abin da baka sani ba yafi yawa. Ilimi kenan. Shi sa aka ce idan iliminka bai ƙara maka abu biyu ba, to ba shi da amfani. In bai ƙara maka tawadu'u ba, bai ƙara maka tawadu'u ba, ko bai koya maka ban sani ba, to ka halaka. Shi ilimin shi zai koya maka baka sani ba. Kamar da wani malami suna tattauna ɗan uwansa malami, sai ke ce masa ga, sai ce akwai wani hadisi, sai ce ban san shi ba. Ya ce to duk ka san hadisai? Sai ce a'a. Ya ce rabi fa? Ya ce a'a. Ya ce to sa wannan cikin wanda baka sani baka tafi neman ilimi. Baka sani ba ai hujja ce ko? Na sani ban sani ba, kakka kuskura ka cire ba. Kowane irin malanta ka kai, in an tambaye ka abin da baka sani baka ce ban sani ba. Kuma cewa baka sani ɗin nan ba ba zai zubar maka da daraja ko kima ba. Bil hasan ma ƙara darajar ka zai. Sana abu na shida, Allah ta'ala wasafa ilimi da cewa rai ne.
Inda ya cewa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ya ce haka muka yi wahayi zuwa gare ka ruhan. Wannan wahayi da ake saukawa rai ne, domin da shi al'umma take rayuwa. Ran mu biyu ne, akwai ran shari'a, akwai ran motsi. Ran motsi shine wannan ran da Allah ya baka ke motsi da shi. Ran shari'a kuma, idan shari'ar Allah da dokar Allah da addinin Allah yana tafiya, za ga al'umma suna samun kyakkyawar rayuwa, suna samun kyakkyawan makoma, suna samun jin daɗi da daɗaɗawa a cikin rayuwa. Sana abu na shida, ko a wannan na shida kenan. Na bakwai, Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wai da waɗanda suka sani da wanda ba sani ba za su yi daidai? Wani malami ya ce, ya Allah, ai su kansu wanda ba su sani ma ba daidai ba ne, balle kuma wanda suka sani. Shi kansa jahilcin ai akwai aljahalul murakkab, akwai aljahal albasit. Aljahilul murakkab da aljahilul basit, allazi la yadri wa yadri annahu la yadri, allazi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wanda bai sani ba bai san bai sani ba, da wanda bai sani ba ya san bai sani ba, wa ya dan fi dama dama? Wanda bai sani ba. To kun ga ya san, ashe yana da ilimi. Sanin baka sani ba ma karatu ne, amma baka sani ba, baka san baka sani ba. Wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar dalali wa mafudi. Wai mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, ya fada cikin komar jahilci da wuya iya ciro shi. Jahilta fa'adaita al'uluma wa ahlahu, kazaka yu'adi al-ilma man huwa jahilu. Idza kunta la tadri wa lam yakun billazi yusailu man yadri, fa kaifa idhan tadri? Walau kunta tadri aw tadarraita lam takun tukhalifu man yadri ala ilmi ma yadri wa anta la tadri. Saboda haka ashe ma ni'ima ce ka san baka sani ba, don ka san baka sani ba sai ka tafi neman sani. Na takwas, Allah ta'ala ya yabi masu ilimin Qur'ani, masu koyar da shi da masu koyar da darasinsa. Yace mashtama qaumun fi baitin min buyutillah. Baitin min buyutillah kamar masallacin nan. To daraja huɗu ake samu idan ana majalisi akan Qur'ani, ana majalisi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana majalisi akan koyar da addini. Daraja huɗu Allah yake saukawa a gurin. Babu wani majalisi, babu wani taro, babu wata jama'a da za ta taru a wani guri Allah ya bata daraja guda huɗu sai inda ake darasin littafin Allah. Daraja ta farko, illa nazalat alaihim as-sakinatu. Nazalat alaihim as-sakina. Yanzu da a ce nan bal ake, ko taro ake, ko kiɗa ake, da gurin yanzu hayaniya da hatsaniya, amma da yake karatu ake yi, kaji an nutsu, kowa ya tsit. Nazalat alaihim as-sakinatu. Sannan na biyu, wa ghashiyatuhumur rahama. Rahama za ta bulbulo, za ta zubo. Da muna ganin rahamar da ke sauka, da duk mai wucewa tsayawa zai ana karanta Alkur'ani ko ana darasin addini. Amma ga wani abu akan matar sarki na yawwa, idan na shari'a ne. Wa haffathumul mala'ikatu. Sannan mala'iku za su zo su zagaye su, suna sa musu albarka. Sannan mafi girma, wa zakarahumullahu fi man indahu. Allah zai ambace su, ya ce da wane da wane da ha ce Allah wancan wucewa zai tsaya, ya ce hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Waɗancan ɗin ma ku sashi a ciki. Da ya zo zai wuce, ya ji ana karatu ya tsaya, duk da babun da ya kashi kenan ba, domin su mutane ne da mai zama da su baya taɓewa. Sana abu na tara, masu karatun musamman Alƙur'ani to sun fi kowa daraja a gurin Allah. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wato shi Qur'ani, karamakallah, ya kamata ka riƙe shi kawai ya zama abokin rayuwarka kullum. Shi maganar Allah ne, a cikin maganganun Allah ma shi na musamman ne. Da aka tashi sai aka nemi mala'ikan da ya fi kowa a cikin mala'iku, aka ce ungo Ƙur'ani kai.
Sai aka ɗauki wanda ya fi kowa a gurin Allah aka ce kai masa. Aka ɗauki watan da ya fi kowane wata aka ce a sauke shi a watan Ramadan. Aka ɗauki daren da ya fi kowane dare Lailatul Qadr aka ce a fara sauke shi a daren. Aka sauka wa al'ummar da ta fi kowace al'umma. Aka zaɓi garin da ya fi kowane gari, Maka da Madina. Aka zaɓi zamanin da ya fi kowane zamani, zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khairun nasu qarni. Aka zaɓi wanda suka fi kowa a cikin al'ummarsa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sannan majalisinsa ya fi kowane majalisi, wanda ya iya shi ya fi kowa daraja. A filin alkiyama ma akwai ma'as safaratul kiramil barara. Kai, a cikin aljanna ma sai an yi majalisi, ko a cikin aljanna ma sai an yi majalisi. Me za a ce? Yuqalu li sahibul qur'an iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Saboda wannan daraja ce ta ilimi. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa a falala ta 10, fadlul alimi alal abid ka fadlul qamari ala sa'iril kawakib. Bambancin malami akan wanda ya shagala da bauta baya zuwa makaranta, to kamar fifikon wata ne akan sauran taurari. Wanne muka fi amfana da shi tsakanin wata da sauran taurari? Ko da sun fi shi girma, shi ya fi kusa da mu yadda za mu amfana da shi. To haka malami yake. Wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu man fi samawati wal ard. Idan kana neman ilimi, duk wata halitta da ke sama da ƙasa tana nema maka gafara a wurin Allah. Hatta hut fil bahr, kifi ma da ka gani a ruwa addu'a yake, ya Allah duk me, saboda shi ma ana ilimi yana jin daɗi. Dan aka wani jahilcin har ruwa yake shafa. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liziqahum ba'd allazi amilu. Wata kuma ya ce fadlul alim ala al abid ka fadli ala adnakum, ba ala alakum ba, ala adnakum. Fifiko da bambancin da ke tsakanin mai ilimi da wanda ba shi ba kamar bambanci na ne da na ƙasa da ku. Bambancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma mu na can ƙasan mu, wannan ba zai fasaltu ba. Ai ko mafi ɗaukakan mu bai isa ba, balle na ƙasan mu. Dan a nuna maka ilimi babu kamarsa. Shi sa kuka ga ai da Allah ya tashi wahayi farko ba ca yi ai tauhidi ba farko, ba ca yi ai sallah ko ai azumi ko ai zakka ko ai haji ko a bauta masa ko a daina shirka ba ko a daina bid'a ba, ca yi iqra. Saboda duk waɗannan abubuwan ba za a gane su ba sai a cikin karatu. Ba za ka gane shirka, illat shirka da hatsarin shirka ba sai kana karatu. Ba za ka gane mahimmancin tauhidi ba sai kana karatu. Ba za ka gane illar bid'a ba sai kana karatu. Ba za ka gane mahimmancin sunna ba sai kana karatu. Ba za ka gane hatsarin da ke cikin saba Allah ba sai kana karatu. Ba za ka gane falalar bin Allah ba sai kana karatu. Kai kanka ba za ka san kai waye ba sai kana karatu. Ba za ka san darajar iyayenka ba sai Alkur'ani. Ba za ka san darajar matanka da 'ya'yanka da zuriyarka ba sai a cikin Alkur'ani. Na 11 ce innal mala'ikata latusalli ala muallimin nasa alkhaira. Mai koyawa mutane alheri, mala'iku suna masa addu'a. Karmakalla. Yanzu da Dr. Muhammad Nazir ya fito daga gida, mala'iku suna ta masa addu'a saboda ya taho ya karanta. Na'am? Yau wato ai ka gane misali na bayar da Shek Nazifi. A gani yadda ya gwangwaje din ya taho masallaci ya koyar. To tun da ya fito daga gida niyyarsa ɗaya shine ya taho masallaci ne ya ba da darasi. To mala'ika yana cewa mu je. Ai dan ba a ganin mala'iku ne, da wani sai ga shi shedanu ne a bayansa. Rufin asiri ne. Wani yanzu shi da iblis suke yawo, wani kuma shi da mala'ika suke yawo, amma dan Allah ya rufa mutane asiri sai Allah ya ɓoye mala'ikan ya ɓoye iblis ɗin. Sai dai ka dinga jin iblisanci kawai a ranka, ka san abokinka iblis ne. Ka dinga jin kuma alheri a ranka, ka san abokinka mala'ika ne. Amma da za a bayyana wa kowa ya ga ƙarininsa, wallahi wani ba zai iya bacci. Ai rufin asirin da Allah ya mana ba kaɗan ba ne. Sannan kuma da Allah yana mana tambarin abin da ka yi, ai maka tambari. Wani kaga tambarinsa ko gaisa ba za ku yi. Shi san alkiyama ta kusa Allah zai daina ɓoye wannan abu. Sai ko a rubuta masa kafara muslimu, haka za a dinga kasuwanci.
Rubutu ne daga Allah, an sa mutum kafir, kuma Allah ne ya rubuto, ba gogewa, an sa masa muslim. Saboda abin ya yi tsanani, an kasa gane waye musulmi waye ba musulmi ba, sai Allah ya bayyana a jikin fuskar mutane a gane wannan musulmi ne ga fuskarsa, wannan kafiri ne ga fuskarsa. Haka za dinga kafiri ƙara, musulmi rage, haka za ta fi kasuwa. Allah kai mu wannan lokaci. Lokacin an ce ashararancin yayi yawa. Wai mai imanin zamanin shine wanda ana fasadi akan hanya zai ce da Allah ku dan gusa, ku dan gusa, wannan ya wuce, ku dan matsa da Allah. To shine mai dan imani. Imani ba wai fa hana waye ba, a'a, wai a dan ba da hanya, shine mai imani. Na 12, duk wanda ya kama hanyar neman ilimi to fa yana kan hanyar aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda ya kama hanyar zuwa makaranta ko majalisin koyon Qur'ani ko hadisi ko fiqh ko abin da zai taimaka maka ka gane su, to akan hanyar aljanna kake. Allah zai sa ka mutu a hanyar makaranta, kawai ka mutu a hanyar aljanna. Da wanda ya tafi neman sanin Allah ya rasu a nan, ai ya gama. Sannan na 13 ya ce, wato hatta mala'iku suna ƙasa-ƙasa da fuka-fukansu su shimfiɗa su, irin alamar kwantar da kai da fareti ga waɗanda suke zuwa makaranta. Wa innal mala'ikata la tada'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yatlab. Kai, wannan abu da daɗi yake, sai ga kamar ka aje komai ma kawai ka koma makaranta kar makaranta. So shi dama karatu kana yi ne dan kanka, abin da ya raguwa ka yan wani. Sannan na 14, Allah ta'ala yana bambance masu ilimi da waɗanda ba su da ilimi hatta a ranar alkiyama. Shi yasa Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, shi sai tashi ya ta karatun fiqihu, ya ta karatun fiqihu, ya ta karatun fiqihu, ya ta karatun fiqihu, har sai da Annabi ya bai shaida ya ce a'lamun nas bil halal wal haram Mu'azu bin Jabal. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram shine Mu'azu ɗan Jabal. To ranar alkiyama in ta tashi za a yi ƙungiya ƙungiya, ga ƙungiyar shaidanu, ga ƙungiyar mala'iku, ga ta annabawa, ga ta salihai, to akwai ta malamai. To ƙungiyar malamai ko tawagar malamai, Mu'azu ɗan Jabal ne a gaba, sai malam wane, sai malam wane, sai malam wane, ana tafiya. Inna Mu'az bin Jabal yataqaddamu al-ulama yawm al-qiyamah bi ratwa, wato yana gaba da ɗan alaman ɗan nisa, shi yana gaba, malamai suna bin sa a baya. Da haka duk mutumin da ya yi aiki da iliminsa kuma ya tsayaye shi da kyau, to yana cikin tawagar Mu'azu ɗan Jabal ta malamai. Amin, bawan Allah. Sannan waɗanda suka ƙoshi da Ƙur'ani da sunna suna da wani babban matsayi da za a kira su mahiru. Washe mahirin nan Ƙur'ani, hadisi annabi ne ya sa wa masanin Ƙur'ani mahiru. A ce mahiru, mahara, ma'ana gogaggen ƙwararren, ya fi kalmar profesa daraja fa, tunda daga bakin annabi take, da kuma profesa daga coci take, amma shi mahiru daga bakin annabi yake. Ko ba haka aka faɗa a dictionary ba? Ai da dakta da profesa da duk kalmomin coci ne aka aro su ake amfani da su. A cikin al'alqabul ilmiya na Shabbakar Abu Zaid, a cikin al'alqabul ilmiya na Shabbakar Abu Zaid ya ce ya kamata mu canza waɗannan mu koma irin na musulunci. Yace waɗancan duk daga coci aka aro su, in ka koma yanzu kana da dictionary duba gani, kana da advance learner, ka sa kalmomin ka ga mukamai ne na coci, sai aka aro. Da yake Turawa ne suka zo da tsarin ilimin, sai suka ɗauko kalmominsu suka ɗaɗɗora mana. Amma an ce maka mahiru, to ka fi jin daraja, saboda annabi ne ya kira ka haka. Almahiru bil qur'ani ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran. Yatata'atu min ta'ata'a yuta'ati'u ta'ata'atan wa ti'ta'an. Ti'ta'an dan koyo kenan irin mu, ana yi ajiya koma, ajiya koma, ajiya komo. Almahiru gogagge, gogaggen masanin Qur'ani, ma'a safaratil kiramil barara. Shi ya wuce a sa kujerarsa a cikin mutane, cikin mala'iku zai zauna.
Amin malam, Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa muna ciki, ba dan mu ba, dan mummunan halin mu ba. Na 16, ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Wa to ba muslima wa iya hadisin wa muslim. Wannan ne suke mutum jaraba guda biyu da shi, sai a ce maka wa kam min malakin fi samawati, wai wala rada ne ko wala radi ne ko wala radu ne? Ka ce wala radi, sai a ce ya faɗi, ba ala rafa ba ne, saboda yana cikin samawati na Qur'anin da babu arda a gabansa. Da kuma aka ce ɗalibul ilmi faridatu ala kulli muslimin, in ka ce wa muslima sai a ce a bai inganta ba. Muslim din shi ya shigar da muslima din. Neman ilimi wajibi ne, yadda ya zama wajibi kai sallah, haka ya zama wajibi ka je makaranta. Ba zaɓi ba ne zuwa majalisi ai karatu, ba zaɓi ba ne. Allah ya kasa duniya kashi biyu, ƙismun ya alamun, ƙismun la ya alamuna. To ya za a yi? Sai Allah ya wajabta wa masu sani su sanar da marasa sani, ya wajabta wa masu sani su koyar da marasa sani. Don kaga babu ilimi, ɗayan biyu ne: ko ba da malamin da zai koyar, ko ba ɗalibin da zai koya. To kuma malamin da ya ƙi koyarwa da ɗalibin da ya ƙi koyo duk sun yi laifi. Duk mutumin da yake da ilimi aka tambaye shi bi lisanil hal aw bi lisanil maqal cewa zo ka koyar, yaki, za a yi masa linjamin wuta da ilimin ranar alkiyama. Jawo ilimin za a yi, sai a mai da shi kamar linjami, sai a kunna wuta ana kona bakinsa, saboda yana da ilimi ya ƙi koyarwa, ya ga gaskiya ya ƙi ya faɗa. Shi kuma jahilin da ya ƙi zuwa, ai shi kawai nan wani wuji-wuji kawai a wula shi a wuta, ko jiransa ma ba za a yi. Amin, amin. Sannan na 17, Annabi alaihi salatu wassalam yana roƙon Allah ya ba shi ilimi, ya ba al'ummansa ilimi mai amfani, ya tsire su daga ilimin da ba shi da amfani. Cikin addu'o'in da muke yi na safen nan akwai alam sa'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Kaga abun nan uku, wallahi in ka same su ka gama arzikin duniya. Yasa kawai na roƙi waɗannan abun uku ma kawai in ce Allah ka karɓi waɗannan. Ina son ilimi mai amfani, ina son arziki na halal, kuma ina son aiki karɓaɓɓe. Domin ya rage zama su muke duk wahalar nan da muke su muke nema: ilimi mai amfani, arziki halal da kuma aiki karɓaɓɓe. Na 18, wato yana daga cikin darajar ilimi, mai ilimin ma shari'a ta nemi a darajta shi. Inna min ijlalillah ikram hamil qur'ani. Yana cikin girmama Allah ka girmama wanda yake ɗauke da Alƙur'ani. Ba girmansa ba ne, cikin girman Allah ake girmama shi. Inna min ijlalillah Ikrama hamilul qur'an wa zishaibatul muslim, da mutumin da ya furfura a musulunci, ka girmama waɗannan biyu. Sannan na 18, ma'abota ilimi su ne mabiya annabawa. Shi sa Annabi alaihi salatu yake cewa mu fatta gazan annabawa fa ba ma barin gadon dinare ko dirhami, muna barin gadon ilimi ne. Wanda ya riko da ilimi ya riko da babban rabo. Gadon annabawa shine ilimi. Wanda ya ilimi to ya gaji annabi. Al ulama warathatul anbiya. Na 20, wato da ilimi da aiki da shi ne ake samun shugabanci a musulunci. Duk wanda kaji ya bunƙasa, ya yi suna, ana saninsa, to ilimi ya jawo masa da aiki da shi. Aiki ba ilimi hatsari ne, hatsari ilimi ba aiki hatsari ne. Domin abin da ya halakar da Yahudu, sun yi karatu amma ba sa aiki da shi. Abin da ya halakar da Nasara, suna aiki da jahilci. Abin da ya halakar da Maguzawa, ba ilimin ba aikin. Abin da ya tseratar da musulmi, aiki da ilimi, ilimi da aiki. Za ka yi ka zaɓi, ko ka zama ba maguji ba ilimi ba aiki, ko ka zama ba nasare kai ta aiki ba ilimi, ko ka zama ba yahude ka tara ilimi na jayayya da musu da gardama. Sai dai ai ta gardama, kai ta duba shafuka, ka kwana kana duba shafi don ka kada wani da safe, ba don ka gano gaskiya kai aiki da ita ba, sai dan an zo kai nasara. Ka kwana kana nazari, kana sa alama, Wannan ma za ta iya kada shi. Yawwa, ga wata alama, yawwa, ja layi a wannan kwan na ja masa ita ba zai iya magana ba. Wannan ma fa hujja ce, jamun layi a ga wata hujja a nan. Wannan to alhamdulillah. Haka ka kwana dan kai jayayya da safe. Kuma annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimi dan ya jayayya sai ya shiga wuta. Li yumari bihi sufaha aw yujari bihi ulama aw li yasrifu wujuhan nas ilayhi annar annar. Annabi ya ce duk wanda ya karatu domin ya je ijayayya, ya musu, ya gardama, ko dan ya ja hankalin mutane zuwa gare shi, ko dan ya jayayya da malamai, sai ya shiga cikin malamai da ƙarfin tsiya, ko dan ya je ya burge. Annabi ya ce wuta wuta kawai, ba ɓata lokaci. Shi yasa niyan nan tana da muhimmanci a wajen neman ilimi. Allah ka ba mu niyya mai kyau. To sannan na 21, ilimi shi yake gabatan ibada. Yasa ya ce fadlun fi ilmin khairu min fadlin fi ibadati. Wani hadisi ne wanda bai haƙi rawaito, shi Albani inganta, cewa daraja a cikin ilimi tafi daraja a cikin shagala da ibada. Domin to da me za a ibada? Tunda mai Akhdar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, an yaf'ala fi'lan, na kira fi siyaqin nafi ta hatta ya'lama hukuman lahi fi hukuman la, ko dai zama al-ahkamu taklifiyya min al-ahkamu taklifiyya ko min al-ahkamu al-wada'iyya, ko ya zama wajibi ko mustahabbi ko haramun ko makaruhi ko ja'izi. Dole sai ka san abin da zaka yi a wani babi ya faɗo. Wa yas'alul ulama, in baka sani ba baka da hujja, ka je ka tambayi malamai. Wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da masu bin sunnar annabi. Suwaye? Allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, masu cewa abu Allah a nisanci shaytan. Wala yarda li nafsi ma radiyahu al-muflisuna allazina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillah fa ya hasaratuhum wa ya tula bukaihim yawm al-qiyamah. Allah ka tsare mu. Na 22, idan ka gina ilimi, ka dasa ilimi, ko ka mutu ladanka ba zai tsaya ba. Aw ilmin yuntafa'u bihi ba'd, aw waladin salihin yad'u lahu. Sannan na 23, sahibul ilm, mai ilimi, wato yana da wata daraja ta musamman. Imam Malik, sai wani ya rubuto masa ya ce ya kamata ka shagala da azumi ko ka shagala da ibada, kullum kai sai nazari da karatu. Sai Imam Malik ya rubuta masa ce kai, in kwana ina nazari domin in gane gaskiya, in koyawa kaina, in koya ma wani, ya fi in kwana ina ibada da ni kaɗai za ta amfana. Wancan tarewa addini faɗa nake, dan ba a baza gaskiya ba barna sai ta shigo, in ba a baza adalci ba zalunci sai ya shigo, in ba a baza ilimi ba jahilci sai ya nasara. Sannan Ibnul Qayyim, Allah ya saka masa da alheri, Ibnul Qayyim al-Jawziya yayi wata muƙarana tsakanin ilimi da dukiya. Yace ilimi gadan annabawa ne, shi kwa dukiya gadan masu mulki ne da mawadata. Mai mulki shi ke barin kuɗi, malami ya bar ilimi. Yace ilimi shi yake tsare mai shi, ita kwa dukiya sai dai ka tsare a bakka. Ko in kana da ilimi, ilimin shi zai tsare ka. In kana da dukiya kuma kai za ka yi ta banki ka tsare ta. Shi ko ilimi ya ba a masa banki, ba a masa account. A ce tilawarsa tana bankin Jaiz Bank ko abin bank, ko tilawarsa tana can a rufe dan ka ɓarawa ya zo ya ɗauke. Barayi sun sha jira a gida a ce sun kwashe dukiya, amma ka taɓa ji sun kwashe tilawa? Kun zo alaramma ya muku darasu ya ce jama'a ya haƙuri. Ce me ya faru? Ya ce wallahi jiya da barayi suka haura gidan nan nawa, cikin abin da suka ɗebe sun ɗauke karatu. Ai da ana ɗauke karatu ma Nazim sai mu sa masa gadi mutum 40. Wannan tilawar ta ya ɗauke ta, ai ya cuci mutane. Amma Allah ya taimake mu sai ka mamari mutum ya tafi da tilawarsa, kai kuma ka tafi da jahilcin kai ma Allah ya isa kuma ta kama ka. Sannan ilimin kana ba da shi ƙaruwa yake, kuɗi kuma kana ba da su ƙarewa suke yi. Sannan ilimi zai bi ka har cikin ƙabarinka, Amma dukiya zuwa bakin kabari ne. Shine wani yake cewa abokai ne nake da su guda uku, sai aka kai ni ƙara kotu. Abokin farko sai aka ce dole abokan nan naka uku sai sun zo sun ba da shaida, sannan za ka fita daga wannan wato kotun da aka kai kan baka ba alkali zai ɗaure ka. Sai ka samu abokin farko ka ce masa, dan Allah ka zo kotu ka ba da shaida, in baka ba za a ɗaure ni. Sai abokin farko ya ce, kai, ni ina nan ba inda za ni, ka je duk abin da zai faru ya faru. Abokinka na biyu sai ya ce to mu je. Sai kuka taho, kuna zuwa bakin kotun sai ya tsaya. Ka ce shigo, ya ce a ni nan zan tsaya. Ba za ka shiga ba? Ya ce a dama na ce ma ni iya bakin kotun zai ce. To bai amfanin zuwan kan ba za ka shiga ba? Ya ce ai dai na zo. Kaga bai maka amfani ba zuwansa. Na uku ya ce mu shiga ciki, a shiga da ni ciki, aka shiga ciki, ya ba da hujja. A cikin abokan nan naka wa ya fi kamata ka ba muhimmanci? To aka ce na farkon ita ce dukiyarka. Kana mutuwa sai ga an cire zobenka, an cire hularka, an cire rigarka, an cire takalminka, inda wasu canji a jihunka a cire. Malikiya ma sun ce in kana da haƙori, in dai na gwal ne ko na zinare, a cire, domin dukiya ce ka shiga da ita kabari. In ma mutum ya haɗiye kuɗi, kama a ce yana da dinare, don yawa 'ya'yansa mugunta sai ya haɗiye, aka ce a kirawo a yi masa tiyata a ciro wa mutane haƙƙinsu. Saboda kayi ban kwana da kuɗi kenan, kayi ban kwana da su. Wallahi wani rabon gado da muka je, malam, na tsorata. Da aka shigar da mu ɗaki, set set ɗin takalma garu guda, wasu ko buɗe su ba a yi ba daga kwali. Set set ɗin huluna, wasu ko cire su ba a yi ba. Set set ɗin shaddodi, wasu ko ɗinka su ba a yi ba. Set set ɗin agoguna, wani ko cire shi ba a yi daga kofinsa. Set set ɗin link na jikin riga, wasu ko cire su ba a yi ba. Ga su nan malam, an tara su duka, ba za su wa mai su amfani ba, su zama na magada. Sannan aka zo motoci, wasu ko hawansu ba a yi saboda yawansu, sai dai su dinga ƙura ana wankewa. Yau a ce yau ya hau ja, gobe ya hau baka, gobe jibi ya hau kala kaza kaza, duk an gama hawansu, an tafi an basu. To shi yasa wannan abokin naka da ya ce ba inda za ni, kuɗinka kenan. In ka mutu ba inda za su, kwabo ba za a raka da shi kabari ba. Abokinka na biyu su ne iyalanka, sun yadda su rako ka bakin kabari, kuma nan ne kotu. Daga nan kowa zai watse, wa zai yadda ya shiga? Matarka ma ta yadda abin ne ku tare? ‘Ya'yanka za su yadda abin ne ku tare? Abokanka za su yadda abin ne ku tare? Masoyanka su da a ƙara zurfi, a ƙara faɗi don ya shiga sosai, a ƙara ƙasa a can, a rufe can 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 kai. Shi yasa aka ga in ka zo bakin kabari, ni ana ta surutu, ana cewa mutane su shiru, amma ni darasi da ke ɗauka daga surutun, domin duk surutun na soyayya ne. Kowa ya nuna ya iya ne. Gyara can, eh, sa can, kowa shawara yake bawa akan yadda za a yi ka zauna daidai a cikin kabari. Shi ne kwaɓa ƙasar can, can gurin malam, waccan tukunyar ka ta rufta, ƙara can, ƙara can, wancan a sa ganye a can, ga wani guri can zai ɗan abu tosa a can. Duk masu ba da shawara yadda za a yi maza maza a rufe ka ne, wasan da dare masa. To na ukun nan da yake bin ka cikin kabari, aikinka da iliminka, to su ake wasa da su kuma. Ba a ba wa ilimi mahimmanci, ba a ba aiki mahimmanci, kuma su ne abokan tafiya har cikin kabari. Su za su je gaban Allah, aikinka ya ba da shaida da iliminka. Amma ilimin da aikin su ake munanawa, a munana aiki kuma a ƙi zuwa makaranta. Sannan ilimi shi yake hukunci akan dukiya, ba dukiya ce ke hukunci akan ilimi ba. Sannan dukiya ana samunta a gurin mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, amma ilimi mai amfani ba a samunsa sai ga mumini. Sannan ilimi, masu mulki suna buƙatar masu ilimi, amma ba dole masu ilimi su buƙaci masu mulki ba. Sannan mai dukiya zai iya waye gari babu ko sun ƙare kan ba shi da komai, amma mai ilimi baya waye gari cikin haka.
Sannan dukiya ta fi kiran mutum zuwa ga duniya fiye da ilimi. Shi ilimi ya fi kiran mutum zuwa ga lahira, sai dai ka ki amsa kiran lahira sai ku tafi duniya. Sannan dukiya ta fi saurin halaka mutum. In kaga malami ya halaka, kaga malami ya halaka malam, to abin da ya take kafin ya halaka da yawa. Ta farko ya take almajiransa, ya take kansa, ya take karatun, ya take littafinsa na ya je ya halaka. Baka ba abin da zai faɗakar da shi ya ji hankalinsa yana da yawa. Sannan arzikin dindindin yana cikin ilimi. Shi sa da ka mutu sai a raba dukiyarka, amma ba a raba kai ko certificate kai ba a raba shi. Shi sa da naka nuna wani yaro, babansa ya yi karatu sosai irin na takardu, ya tara takardun masu yawa, ya yi kwasa-kwasai da yawa, ya yi kaza, ya yi kaza, him ya ka karɓo irin award award ɗin nan ga sanin him. To kuma uban ya mutu. Shi ne ɗan da ya buɗe akwati ya gansu, sai tura su ya haka yana kallon su, ya ce waɗannan takardun na baba, tun daga takardarsa ta sakandire da ta firamare da takardarsa ta jami'a da ta digirinsa na farko da na biyu da na uku da professorship ɗinsa da ya karɓa da award award da aka bashi da kwasa-kwasan da ya yi, ya samu takardu tili, ya ce duk takardun nan ba wanda za su amfana a duniya. Ko yanzu mutum ya mutu za a ɗauki takardunsa a bawa ɗansa ya yi amfani da su? Ba shi ya karatun ba, da haka ba shi zai karɓi shaidar ba. Duk wannan shaidar sai dai an mutunta ka aji, in ba a mutunta ka ba a ƙone, a ƙone su in tashi aiki. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka ne kadai zai cece ka a gaban Allah. Allah ka sa mu tsira. Sannan wato na kusa da na ƙarshe, ilimi jihadi ne babba. Wanda ya ilimi ya yi babban jihadi, kuma ya tsare addini kai ya mutu. Domin abin da ke kawo mutuwa addini rashin ilimi shi ke kawo mutuwa addini. So da haka shi yasa za ku ga ai mu amana ne, muna ɗaliban ilimi, mu ma mu koyar. Kai ma ko aya ka shina ka koyar, da haka ilimi zai bazu. Ba sai an gama ake fara koyawa ba, ana yi ana koyo ana koyawa ana koyo ana koyawa ana koyo ana koyawa. Abinda ka sani ka koya, abinda baka sani ba ka ce a jira in sani, shikenan. Sannan wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk inda mai ilimi ya zo a girmama shi. Yace ɗaliban ilimi za su zo muku, idan kun gansu ku ce marhaban bi wasiyyati rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa aqanuhum. An ce da wannan hadisin Ibnu Baz, Allah ya ji kansa, idan ka zo wato sai tura jami'a ce a ɗauke ka. In an ce ba shi da takardu ko shekarunsa sun wuce, sai ya ce in ya koma gida mai za mu gaya wa Allah ranar alkiyama ba shi da takardu? Mutum ya taso tun daga garinsu ya zo Madina zai shiga jami'a, ka ce ba shi da takardu. In ya koma garinsu ya halaka ranar alkiyama mai zaka ce wa Allah? To da haka shi sai ya ce kawai ku je ku sa sha aji. Aka ce ai sai da takardu, ya ce to ai na marasa takardu ba shi kenan ba. To sai an ce sai ka rage shekarunka. Mafi yawan zaka shiga manyan jami'o'i sai ka dan hada da ƙarya ko doctor. Sai shekarun doctor yanzu malam da yanzu lokacin da zai tafi jami'a shekarunsa sun kai wajen 30, amma da aka je aka bai ce 18. Sun bai ce 18 ko 20 ba za a ɗauke shi ba. Sai ka je wata makaranta ka rage takardunka na firamare, ka rage shekarunka yayyo ƙasa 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 ƙasa, ka ga mutum da gemu da furfura ce shekarunka nawa, ce 20. Billahi ya ce billah, billahi ya ce billah. To shi ne wannan hadisi an ce Sheikh Ibn Baz da ka zo sai ya ce da ka zo ka ce Sheikh na zo neman ilimi, sai ya rubuta takarda ya ce kai wa ra'isul jami'a ce ya sa ka aji. In aka ce Sheikh ba shi da takarda, sai ya ce manzo Allah ya ce sayatikum aqwamun yadlubuna ilma, wasu mutane su taso daga duniya su zo neman karatu. Fa iza ra'aytumuhum, idan kun ga mutum ya zo neman karatu, fa qulu lahu marhaban bi wasiyati rasulillah, ku ce madalla muna marhaban da kai manzo Allah ya mana wasiya. Sai ya ce ba aqanuhum, to ku ilmantar da su, ka ku bari su koma ƙasashen su. Allah ji kan Sheikh Ibn Baz. Shi yasa haka ya dinga cusa ɗalibai malam, ya dinga cusa ɗalibai na duniya suka dinga karatu malam. Shi yasa ake son ka gina alheri malam, a tuna kama ima addu'a mai kyau. Ka zo ka same shi ka ce Sheikh na zo neman ilimi, sai ce je ka shiga. Musamman ka ce garinmu akwai maguzawa. Shi ana aslamtu waje ta ɗalibai ce ah masha Allah alhamdulillah aslamta alhamdulillah izhab ila aljami'a. Allah ya ji kansa ba Allah. To na ƙarshe Allah ya daɗaɗa zuciyar mutumin da ya ji maganar manzon Allah ya isar da ita. Darajar ilimi wani yanki ne na annabta. Darajar ilimi Wanda ya tashi ya tafi masallaci don ya koyo ilimi ko ya koyar da ilimi, ladansa kamar wanda ya haji ne cikakkiya. Na ƙarshe, akwai wasu ɗabi'o'i guda biyu ba a samun su a wajen munafiki. Khaslatani la yakunani fi munafiq: husnul samt wa fiqhun fid din. Ba a samun ɗabi'un nan a wajen munafikai: nutsuwa da tara hankali da kuma neman ilimin addini. In dai kana da su, to kai ba munafiki ba ne. In ku ga baka zuwa makaranta kuma komai naka a hargitsa, a hautsina, a wargaje, to kana da matsala, ka nemi Allah ya gyara maka. Allah ka ba mu sa'a, ka ba mu dacewa. So na gama ɓangare na na ɗaya, zan gabatar da ɓangare na biyu ga Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya yi mana ɓangare na biyu. Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu dacewa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda ne tuntuɓan harshe ko ne kuskure, to Allah ya yafe mun, ya yafe muku da kuka saurara. Wassalamu alaikum. Nan zai dawo ai, ba sai an jujjuya abubuwan ba, ni zan koma ciki.